Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so amfani da wannan dama domin in ɗan ja hankalin 'yan uwana musulmi mata, musamman ɓangaren mata da kuma maza, musamman game da abin da ya shafi sallan tahajjudi da ake zuwa cikin dare, misalin ƙarfe 1 ko 1:30 ko ƙarfe 2. So abin da ya ja hankali na nake so in yi wannan faɗakarwa mai mahimmanci zuwa ga iyaye mata da kuma iyaye maza shine wani labari da ya zo a game da abin da ya faru a wasu gurare na ga ana yaɗawa, wanda ba kafin ma a ce an yaɗa shi tuntuni akwai ƙamshi-ƙamshin faruwan haka a wasu lokuta ko a wasu shekaru. So kar mu manta, yanzu muna wato ainihin goman ƙarshe da ake fita sallan tahajjud, ana neman yardan Allah da saduwa da daman dacewa da daren Lailatul Qadr, wanda a yau muna da ragowar dare guda wajen wanda muke sa ran za a iya samun sa wajen guda uku, tunda mun riga mun wuce daren 23, yanzu ana kintatin daren 25, 27, 29. So 'yan matan da suke fita da daddare da suke neman izinin iyayensu su fita su tafi zuwa ga wato ainihin tahajjud, ina so iyaye mata kar su ruɗu da abin da 'ya'yansu za su ji su riƙa yi na ibada. Ko shakka babu yana da kyau su riƙa bin diddigin 'ya'yansu, su riƙa kula da shige da ficen yaransu a lokacin tahajjud, domin akwai wa'inda ba sa samun daman sheƙe ayansu sai a wannan lokaci. Duk da ana so a riƙa kyautata mutane zato, amma hakan yana faruwa ne gwamma a ja hankalin mutane domin hana faruwan haka ko kuma ƙoƙarin ganin an kawo an daƙile faruwan irin wa'innan matsaloli. Shine akwai matayen da suke ƙoƙari idan za su fita sallar tahajjud suna zuwa ɗakunan samari, wanda daga cikin labarin da ya faru wanda game da abin da ya faru wanda ya ja ni hankali na ga wani ke so wannan magana, ko da ma misali abin bai faru ba ko ya faru, amma dai dole a ja hankalin mutane a yi wa'azi. Shine kan cewa wai wata ta je sallan tahajjud, wasu maza sun mata fyaɗe. Wannan labari ya yaɗa a Facebook. To ko ba komai dai wajibi ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, dukkaninku masu kiwo ne kuma Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ku game da kiwon da aka baku. Yara da ake barin suna fita anyhow su je sallar tahajjud, wasu fa ba tahajjud din suke zuwa ba. Wata fitan da za ta yi za su iya aje time da ita da saurayinta. Da dama wasu sai su kama hanya su je takunan samarinsu, musamman a lokuta yanzu da mata suka yawa babu aure. Wannan ya haifar mana da matsaloli masu yawa, wanda hakan yanzu ya kai ga ana fasadi matuƙa, ana fakewa da tahajjudi neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, ana zuwa ana yin baɗala. To wajibi ne iyaye su sa ido kan 'ya'yansu a wannan lokaci, domin da dama wasu 'ya'yan suke lalacewa a wannan cewa za ta je tahajjud kuma ba can za ta je ba. Kamata a ringa bincika ko su riƙa zuwa tare, ku je tare kafan ku kafan su. Amma ba yarinya a ce ta je wani masallaci ba tahajjud, ku kuma kuna nan, ko kin je wani masallaci, duk inda za ta je ta je. Kar ku manta cewa kiwo ne Allah ya ba ku, kuma ya wajaba in kana kiwon abu ka sa ido akan abin da kake kiwo, don za a iya tambayan ka dangane da yadda kai kiwon sa. Zuwa mata masallaci abu ne wanda ya samo asali daga addinin musulunci, ya samo asali daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi ke cewa kar ku hana mata zuwa masallaci, wanda hakan yasa aka samu saɓani tsakanin Bilal bin Abdullah da kuma Abdullah din, a lokacin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a hana mata zuwa masallaci, shi kuma Bilal bin Abdullah yake cewa wallahi sai na hana su. A daidai wani lokaci aka ce fasabbahu sabban sayyi'an, ya zage shi zagi wanda yake mai muni, ma'ana ya saboda yayi itiradi ga magana manzo Allah, Annabi ya ce kar a hana, ka ce sai ka hana, daga yau ba zan sake magana da kai ba har abada. Wanda hadisin na nan malamai suna jawabi a kansa. Sannan shi Bilal bin Abdullah dalilin da yasa yake cewa zai hana mata ba yana itiradi ba ne ko kuma yana so ya ja da maganan Annabi sallallahu alaihi wasallama. A'a, abin da yasa ya faɗa saboda tagayyuruz zaman, abin da ya shafi canzawan zamani, da yadda yanzu an wayi gari matan suna fakewa da zuwa masallacin ana samun matsaloli masu yawa.
To shi yasa shi kuma ya ce sai ya hana su. To kaga akwai babin da in ana da buƙatan a hana za a hana, saboda idan an fahimci wasu suna laɓewa da wannan suna saba ma Allah subhanahu wataala. To a wannan babin kaga ashe abu ne wanda yake buɗe, wanda Imam bin Baz ya kawo jawabai dangane da mas'ala ta abin da ya shafi zuwa masallacin mata, inda yake cewa ba za a hana mata, musamman mata aure, idan mijinta bai yarje mata za ta iya zuwa. Idan bai yarje mata ba to bai halatta ta tafi ba, dan ba za ta fake da wannan hadisin ba ta ce annabi ya ce kar a hana, saboda mai yiwuwa in akwai maslaha akan hakan to babu dama a ce za a bata, babu dama a hana in dai akwai maslaha, babu dama a bata ta ci gaba da zuwa idan akwai maslaha cikin hanawa. To saboda haka a wannan mataki ne nake so in ja hankalin ƴan uwa ma mata da kuma maza da sauran magidanta cewa lalle lalle su yi taka tsantsan da abin da ya shafi 'ya'yansu, kar su bari 'ya'yansu su shiga cikin yanayi mara kyau Allah kuma ya tambaye su. Saboda a wannan matakin muna ganin abubuwa makamantan wannan, domin ni kaina na shaida wani abu a Kaduna lokacin da mata suna zuwa sallan tarawih. Wannan ma fa ba tahajjud ba ne, kaga shi tarawih dare bai harba ba. To akwai matan da suna zuwa suna fakewa da zuwa tarawih sai su je su riƙa tsayawa da samari suna hira. Wannan fa ba a shiga dare ba. A daidai wannan lokaci ɗaya daga cikin malamanmu da ke ba mu sallah da ya ji labari ya ba da sanarwa a cikin loudspeaker cewa lalle idan ba a ɗau mataki ba to zai sa a kulle wajen zuwan mata, a hana zuwa mata zuwa, saboda ya zai ba da ƙofa zuwa ga ɓanna da kuma yaɗa ɓanna cikin al'umma. To saboda haka ba kuma shi faruwar hakan zai sa wai a ce wai a'a tahajjud ɗin ba za a yi ba, za a yi, amma sai dai waɗanda suke fasadin take labewa da nan dole a ɗau mataki akan su domin ganin an zauna lafiya. Wannan shine faɗakar wanda nake so in Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya ba mu daman kiyayewa, ya kuma tsare mai tsare imam, ya karɓi abubuwan mu na ibada cikin wannan wata, ya sanya mu daga cikin wanda za a tsarkake a tsiratar da su daga wuta zuwa aljanna. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuma ya san abin babu kyau, amma yana so ya daina, ba da son ransa yake yi ba, to ya mutum zai yi malam ya ga ya daina?
Wa mutum ne yana yin abu mara kyau amma yana so ya daina, amma ya san abin babu kyau, kenan abin na damun shi ko? To akwai bambanci tsakanin mai zunubi ya kuma natsu da abin da wanda yana yi abin na damunsa kullum so yake daina. Bari mu baku bambancin. Wanda yake yin zunubi akwai wanda zaki ga yana alfahari da shi, ko ba haka ba? Yana jin daɗi yayi. In zina yayi ba zai taɓa zama lafiya ba sai ya ba da labari. Duk abin da yake na sabo za ki ga yana alfahari, shi kaza ne, shi kaza ne. To wannan kin ga babu ranar da Allah zai yafe masa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda za ki ga ya fito fili yana bayyanawa, Annabi ya ce dukkan bayi Allah zai iya yafe musu banda wanda yake fitowa ya nuna ya isa, ya dinga bayyanawa, ya dinga alfahari da shi, wannan Allah ba zai yafe mashi ba. Amma mutumin da yake saba ma Allah sai yake jin cewa baya jin daɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alama ce ta imani. Domin Annabi ya ce idan aikinka mummuna ya bakanta maka rai, aikinka kyakkyawa ya faranta maka rai, kai mumuni ne. Domin wani abin zaka ga shi dan zai ja kafanka kai, sai daga baya ka riƙa cewa wai ma me nasa da yi, wani shiga har yana hawaye. Amma gobe shi dan zai iya ƙara janwa kafansa. Idan har mutum yana irin wannan kuma yana roƙon Allah ya taimake shi ya daina, da yardan Allah ba zai mutu akai ba, zai daina, ba zai mutu akai ba. Kafin ya mutu sai Allah ya yaye masa ya daina baki ɗaya. Amma sai ka nemi wa taimakon Allah, sai ka nemi taimakon Allah. Amma wanda yake yana ji cewa ai ba wani abu ba ne, me gani yake zunubin wannan, ai me to a ciki, dan na yi dan kaza, ai akwai wanda ma sun fi ni zunubi, ga wasu sama giya suke sha, ni ban ma shan giya, iya kaza kawai nake, ya rena wa zunubin. To wannan kam yana da wahala ya samu tsira, zai mutu akai kuma zai haɗu da Allah. To saboda haka wanda take cikin wannan yanayi ta ci gaba da roƙon Allah, ta ci gaba da istighfari, kar ta fasa neman tuba da gafaran Allah. Domin yana daga cikin makircin shedan, sai ya sa ki saba ma Allah kuma ya nuna miki cewa fa in kin je Allah ba zai yafe miki ba. A ai jiya kin yi, shekaran jiya ma kin yi, kya koma. Da haka ki bari kawai. Shike da sai mutum ya bari, ya ce to wallahi ne gaskiya ina. Sai ya ci gaba kawai, sai ya ci gaba da yi. Wani ma ya ta tsammanin cewa Allah ma ba zai yafe mishi ba. Tunda ma Allah ba zai yafe bari in ci gaba da yi. Allah ya kiyaye, Allah ya yafe mana. Shikenan tambayoyin sun kare ko? Na'am. Wa alaikum assalam.
Na'am.
Sai ta yi sallama, ba ta ga ta ƙara dawowa ta ga ba ta sallame ba. Ta ga yaro dai na taɓa dai abin da zai cutar da shi, sai ta dakatar sai ta to ya matsayin wannan?
Wacce take sallah sai ta ga wani abu zai faru. Wato malamai suna cewa akwai aiki a cikin sallah. Don duk abin da za ka yi wanda zai gyara maslahan sallan an yadda da shi, amma in bai yi yawa ba. Sannan sharaɗin ya zama na ba za ka kauce mawa alƙibla ba. Me yiwuwa za a iya zuwa wani ya zo ya ta kwankwasa ƙofa, wanda gaki ƙila ƙofar na nan, ke kuma kina can, sai kika matso sai kika buɗe ƙofa.